Karfe 5 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashin Hausa na Radio France International akan mita 16.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Masu sauraro, barka da maraice, ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Masana sun bayyana cacar bakan da ake ci gaba da yi tsakanin gwamnatin Najeriya da matatar man Dangote a matsayin abin kunya da ka iya tsorata masu zuba jari na ƙasashen waje. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da Majalisar Dattawan ƙasar ta amince da Naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Ya zuwa yanzu adadin mutanen da suka mutu a Habasha sakamakon zabtarewar ƙasa sun haura 145. To yanzu kuma ga labaran. Yayin da ake ci gaba da cacar baka tsakanin gwamnatin Najeriya da matatar man attajirin nahiyar Afirka Aliko Dangote, masana harkokin kuɗi da zuba jari na ganin wannan lamari abin kunya ne da zai tsorata masu zuba jari daga ƙetare zuwa Najeriya. Sai dai a iya cewa har yanzu babu wata cikakkiyar magana dangane da matsalolin da suka haddasa rashin jituwar, kasancewar dukkanin ɓangarorin biyu na zargin juna. Da alama 'yan gwagwarmaya kuma masu sanya idanu kan harkokin yau da kullum a Najeriya irin su Bello Basina da ta cewa akan lamarin.
A na farko dai, ga duk wanda yake bibiya al'amuran yau da kullum a wannan ƙasa ya san cewa abu ne mawuyaci a iya tace man fetur a Najeriya har ma a iya saida wa talaka cikin farashi mai sauƙi, musamman a ƙarƙashin gwamnatin Buhari da Tinubu, wanda in kika tsaya kika kalli tsarin gudanar da gwamnatocin nan guda biyu, kusan zaki iya cewa tamkar ɗan juma ne da ɗan jummai. Dalili kuwa shine manufofinsu shine fito da hanyoyin da za a tatsi talaka ta kowace irin fuska. Shi ake yi tun daga shekara ta 2015 har kawo yanzu. To wannan tsarin na man fetur wanda aka shiga rigar subsidy ake ƙara wa farashin man fetur kuɗi, idan aka wayi gari aka ce ana tace man fetur a Najeriya, ki gaya min hanyar da za su rinƙa bi su rinƙa samun maƙudan kuɗaɗe daga jikin talaka. Kin ga an toshe musu. Shi sa aka kasa tace man fetur a cikin Najeriya, ba wai dan ba za a iya ba, a'a, da gangan ne ba za a tace man fetur a Najeriya ba. Yanzu maganar da nake miki, Najeriya ita ce ta shida arzikin man fetur a duniya, Afirka mu ne na ɗaya.
Comrade Bello Basi Fagge, mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Najeriya. To dangane da wannan batu, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya bayyana rashin jin daɗin sa kan dambarwar da ake ci gaba da samu tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma matatar ta Dangote. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku Abubakar ya ce abin damuwa ne matuƙa abin da ke faruwa tsakanin attajirin ɗan kasuwar Aliko Dangote da hukumomin man fetur a Najeriya. Ya ce matatar mai ta Dangote ita ce matata mafi girma a ƙasar kuma tana da matuƙar muhimmanci. To a wani ci gaban kuma, Majalisar Dattawan ƙasar ta amince da dokar sabon mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000 ga ma'aikatan ƙasar. Ƙudurin dokar dai ya tsallake karatu na biyu da na uku cikin 'yan daƙiƙu bayan da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya miƙa majalisar domin amincewa da shi a Talatar nan. Rundunar sojoji ta ceto ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar sakandaren Chibok mai suna Iwu Abdu da mayaƙan Boko Haram suka sace bayan da ta kwashe shekaru 10 a hannun mayaƙan da kuma wasu matan mayaƙan Boko Haram 330. Wakilinmu Bilyaminu Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
An ceto wannan ɗaliba mai suna Ihe Abdu, wacce ita ce ta 67 a jerin sunayen da gwamnatin Najeriya ta fitar, wacce yanzu haka shekaranta 27, bayan wasu hare-hare da sojojin Najeriya suka kai a maɓoyar Boko Haram. Bayan binciken lafiyarta, an tabbatar cewa Ihe Abdu 'yar kabilar Kibaku ne da ke ɗauke da juna biyu na watanni 3, baya ga yara biyu da ta haifa da mazaje daban-daban. Ga abin da Ihe Abdu ta ce jim kaɗan bayan mika ta da gwamnatin jihar Borno.
Muna gari Mustapha ne da sassafe sai mun fita. Muna tafiya har mun dawo can kusa da Lanti, kusa da Nigeria. Da muka je can kuma sai wayansu sun tare mu a hanya, suka ce mana ina za mu je. Muka ce musu za mu tafi ziyara ne. Guda takwas mazan da na aure. Wayansu rabuwa ne muka yi da su, wayansu kuma mutuwa suka.
Brigadier Janar Lawal Garba Haruna shine babban kwamandan runduna ta bakwai da ke Maiduguri, kuma ga abin da yake cewa.
Ita ce na 19 a cikin wanda da Allah ya ba da sa aka samu aka kubuto, kuma a cikin list ɗin da aka yi ita ce na 67. So ga ta nan dai yanzu mun handing over. Kagan tana da yara biyu cikin wata 3.
Yanzu haka dai an mika wannan ɗaliba ga hannun gwamnatin jihar Borno domin ci gaba da kulawa da ita. Hajiya Aishatu Shatima ita ce daraktan walwalar jama'a ta ma'aikatar kula da harkokin mata ta jihar Borno.
Idan muka tafi da ita za mu kai ta akwai wuri ne na musamman wanda ake kula da su don za a ba su tarbiyya da dama. Kuma kamar yadda aka ce tana da juna, da yake muna da asibiti a wurin mu din, so za a ci gaba da kulawa da ita har ta samu ta haifi lafiya.
Haka kuma rundunar sojin ta ceto iyalan mayaƙan Boko Haram guda 330 wadda suka ce sun gaji da zama da mayaƙan da ma yunwa da wahala da suke sha a daji. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To daga Najeriya sai Nijar, inda kusan shekara guda bayan hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum, shugabannin mulkin sojin ƙasar na shan fama wajen nuna ƙoƙarinsu na fitar da ƙasar daga matsalolin tsaro. Amma duk da haka mayaƙa masu ikirarin jihadi na ci gaba da cin karensu babu babbaka. Umar Sani ya haɗa rahoto a kai.
Tun bayan ƙwace mulki a ranar 26 ga watan Yulin shekarar bara, sojojin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, tsohon shugaban dakarun tsaron fadar shugaban ƙasar, take raba gari da ƙasashen duniya da take ƙawance da su tare da ƙulla sabon ƙawance da wasu ƙasashen. Tun ba a je ko ina ba, a shekarar da ta gabata sojojin suka buƙaci Faransa ta je dakarunta da ke ƙasar waɗanda ke yaƙi da mayaƙa masu ikirarin jihadi a yankin Sahel, inda a watan Satumban shekarar kuma su ma sojojin Amurka da ke ci gaba da yaƙin suka fara tattara nasu ya nasu domin barin sansanin sojojinsu da ke Agadas. Sai dai kuma bayan haka Nijar ɗin na ƙoƙarin ƙulla alaƙa da ƙasashe irin su Iran, Turkiya da Rasha, wanda tuni Rasha ta aiki da dakarunta masu bayar da horo a watannin Afrilu da Mayun da suka gabata domin baiwa dakarun Nijar horo.
To har yanzu kan batun tsaron, 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi sun kashe fararen hula 25 a wani hari da suka kai ƙauyen Dembo na garin Dimbal da ke makwabtaka da yankin Bankas na tsakiyar Mali. Nasiru Sani ya haɗa rahoto a kai.
Dangane da wannan harin dai babu wani bayani da ya fito daga mahukuntan ƙasar ta Mali, amma wasu sahihan majiyoyi sun bayyana wa gidan rediyon Faransa cewa yana da alaka da masu ikirarin jihadi da ke da alaka da ƙungiyar Alka'ida, wadda ta shimfiɗa dokokinta a ƙauyuka da dama tare da ƙaddamar da munanan hare-hare a sassa daban-daban na ƙasar. Mafi akasarin waɗanda harin ya rutsa da su dai ƙauyawa ne kuma mafarauta da ke ayyukan kare al'ummar ƙasar daga hare-haren masu ikirarin jihadin. Majiyoyi da dama sun bayyana wa jami'an gidan rediyon Faransa tare da wakilan al'umma cewa masu ikirarin jihadin sun kashe mafarauta da ake kira 'yan dozo 25 a mummunan harin da suka aiwatar. Dama dai maharan sun kai hari wani ƙauyen Sugu Darkum da yammacin ranar Lahadin da ta gabata ba tare da samun asarar rai ba, sai dai sace-sace da sunan kwasar ganima, musamman dabbobi. A makon da ya gabata a ranar Talata 16 ga watan Yuli, mayaƙan masu ikirarin jihadi suka sake kai hari a garin Barugu da Yabatalu, sai kuma na garin Dogosegu a ranar Juma'a 19 ga watan Yuli, inda aka kashe wasu mafarautan 'yan dozo guda biyu da ke gadin garin nasu.
Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a kudancin Habasha ya kai akalla 246 kamar yadda mahukuntan yankin suka bayyana, inda suka ce adadin na iya ƙaruwa. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Zabtarewar ƙasar ta faru ne da misalin ƙarfe 10 na safe agogon yankin, wato ƙarfe 7 na safe agogon GMT a ranar Litinin, biyo bayan mamakon ruwan sama a wani yanki mai tsaunuka. Tun da farko mahukuntan yankin sun ce mutane 55 ne suka mutu. Wata sanarwa daga ofishin sadarwar yankin ta ce an tsamo garwakin mutane da suka mutu, cikinsu maza 96, mata 50, a zaftarewar ƙasar da ta auku a gundumar Geze Gofa na yankin Gofa. Hotunan da kafar yada labarai ta Fana ta wallafa a dandalin sadarwa na Facebook sun nuna ɗaruruwan mutane kusa da wani tarin jar ƙasa da ta bazu, inda masu aikin ceto ke amfani da hannuwansu don laluben waɗanda ƙasar ta binne. Gofa, yankin da wannan lamari ya faru, yana da nisan kilomita 450 daga babban birnin Habasha Addis Ababa, kuma yana kusa da arewacin wajen shaƙatawa na Maze National Park.
Jami'an tsaron Uganda sun tsare dandazon matasan da ke zanga-zanga daga sassan ƙasar domin zuwa majalisar dokokinta don gabatar da ƙorafe-ƙorafensu. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ci gaban labarin.
Dubban matasan sun fito zanga-zangar ce don nuna wa gwamnatin ƙasar halin matsatsin da suke ciki ta fannin rashin aikin yi da tsadar rayuwar da hauhawan kayan masarufi ya haddasa. Tun farko dai a kafafen sada zumunta aka fara tattauna batutuwan halin da ƙasar ta afka, daga bisani suka fara shirin tattakin. Masu zanga-zangar sun zargi shugaban Uganda, Yoweri Museveni, da ɗaukar waɗanda suke da taban cin hanci da rashawa a cikin gwamnatinsa. Kawo yanzu dai, gwamnatin ta tsaurara tsaro a harabar majalisar da ma sauran wuraren da zai iya illata fararen hula.
Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris na dab da zama halattacciyar 'yar takarar jam'iyyar Democrat bayan da ta sami isasshen goyon bayan da take buƙata domin dafe tikitin. Da kanta ne dai Harris ta bayyana samun adadin wakilan jam'iyyar da take buƙatar su goya mata baya, lamarin da ya sanya a yanzu abin da ya rage kawai shine jam'iyyar ta ayyana ta a matsayin 'yar takara a hukumance, bayan janyewar daga takarar da shugaba Biden ya yi sakamakon rashin lafiya. Ga dai kaɗan daga fassarar kalaman Harris.
I took on perpetrators of all kinds: predators who abused women, fraudsters who ripped off consumers.
Na sha tunkarar masu aikata laifuka iri-iri kamar waɗanda ke cin zarafin mata, da masu zamba cikin aminci, da mayaudara masu karya dokoki domin cimma burikansu. Don haka, ku amince idan na shaida muku cewar mutane irin Donald Trump a tafin hannuna suke. Don haka, a tare da ku za mu yi fafutukar gina ƙasar da a cikinta dukkanin mutane sun amfana da shirin inshorar lafiya mai rahusa. Ma'aikata sun samu kulawar da ta dace. Zalika, a tabbatar da cewar waɗanda za su yi ritaya su yi hakan cikin mutuntawa. Abin da nake nufi shine baiwa masu matsakaicin ƙarfi kulawa zai zama ɗaya daga cikin manufofin da gwamnati na za ta baiwa muhimmanci. Idan Trump ya yi nasara, zai yi dokar haramta wa mata zubar da ciki a dukkanin jihohin ƙasar nan, abin da ba za mu bari ba.
Ban to outlaw abortion in every single state, but we are not going to let that happen.
Fassarar kalaman Kamala Harris. Shugabar jami'an tsaron farin kaya ta Amurka Kimberly Cheatle ta yi murabus sakamakon kiraye-kirayen da aka ta yi tun bayan harin da aka kai wa Donald Trump yayin da yake yaƙin neman zaɓe a makon jiya. A wata wasiƙa da Kimberly ta aike wa hukumar tsaron farin kayan Amurkan a Talatar nan, ta bayyana dalilan yin murabus ɗin, inda ta ce burin hukumar shine kare lafiyar shugabannin ƙasar. Ƙasar Isra'ila ta kai wasu munanan hare-hare da tankokin yaƙi zuwa yankin Khan Yunis bayan umarnin da ta bayar da ga jama'ar su fice daga wurin, bisa abin da ta ce ana amfani da garin don kai mata hari. Harin na Isra'ila ya hallaka Falasɗinawa 70 a cewar hukumomin lafiya a Gaza. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa rahoto a kai.
Isra'ilan ta hallaka Falasɗinawa 70 ne ta hanyar barin wuta babu ƙaƙƙautawa da tankokin yaƙi. Harin na sojin Isra'ila ya shafi ɓangarorin Bani Suhaila da kuma wasu wurare da ke makwabtaka da gabashin Khan Yunis da ta yi wa ruwan bama-bamai ta sama. Mazauna kudancin Gaza sun ce Isra'ila ta jibge tankokin yaƙi a wani wuri da ke da nisan kilomita 2 da Bani Suhaila, tare da tursasawa mazauna garin ficewa tana tsaka da barin wuta. Wani mai suna Abu Khalid da ya yi magana da kamfanin dillancin labarai na Reuters ta manhajar WhatsApp ya ce mutanen sun ta gudun tsira da rayukansu a lokacin da sojojin Isra'ila suka buɗe wuta, kuma da yawa sun mutu, wasu kuma sun ji raunuka. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce waɗanda suka mutu sun haɗa da mata da ƙananan yara, kuma aƙalla mutum 200 ne suka jikkata. Isra'ila ta ba da umarnin jama'ar da ke rayuwa a Khan Yunis da adadinsu ya kusa 400,000 su fice. Amma mahukunta a Falastinu sun ce Isra'ila bata baiwa jama'a lokacin da za su fice a sa'ilin da ta fara barin wuta da ruwan bama-bamai.
To a gaida na Madobi, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China ta ce ɓangarorin Falasɗinawa da suka hada da Hamas da Fatah sun amince da kawo ƙarshen rarrabuwar kawuna tare kuma da kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa ta wucin gadi. Amincewar ɓangarorin na zuwa ne yayin wani zaman tattaunawa da aka yi a ƙasar ta China wadda aka kammala a Talatar nan. Yanzu haka dai dukkan ɓangarori 14 sun rattaba hannu kan yarjejeniyar da aka cimma yayin karkare taron sulhun da ya gudana a Beijing, babban birnin China, tun daga ranar 21 ga wannan wata zuwa Talatar nan. A baya dai ƙasashen Masar da sauran ƙasashen Larabawa sun yi ta ƙoƙarin sasanta Hamas da Fatah a rikicin da suka shafe tsawon shekaru 17.